Yaya ake ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da Alhaji ya zo, namiji ko mace, za su shiga, za su yi raka'a biyu. Tahiyatul masjidi, gaisuwar masallaci. Kowace sura mutum ya karanta a kowace raka'a yayi daidai. Idan mutum ya gama, zai tsallaka ya kai ziyara kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da na Abubakar da na Umar. Ana bin ka'ida ta ziyara kamar yadda ake bin layi, kowa yana gani. Idan an je za a tarar da kaburuka a ƙarshen wurin ziyara suke, ba farko ba ne. Idan za ga alhazai suna shiga, za ga sun fara ɗaɗɗaga hannu. Wannan ba daidai ba ne, kuskure. Ba wani inda aka ce ka ɗaga hannu a ciki, ba gurin Hajar Aswad ba ne ko Rukunin Yamani ba. So ba wani buƙatar ɗaga hannu, ko ana so ka shiga a cikin nutsuwa, babu surutu, babu ɗaga sauti, saboda Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya kwanda kun imani, kar ku daga sautin ku sama da sautin annabi. Malamai suka ce annabi a inda yake, ko yana raye ko baya raye, ba a hayaniya a inda kabarin sa yake. Da haka ba a daga sauti, ba a hayaniya, ba sai soja ko ɗan sanda ya mana tsawa ya ce bai shiru ba. Za a tafi, na farko za a tarar da kabarin annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai alama sun rubuta Muhammadu Rasulullahi a cikin shabbaki da larabci sun rubuta. Akwai wata 'yar ƙofa haka, to nan shine setin inda annabi yake kwance alaihi salatu wassalam. A daidai kafafuwansa haka aka wato gota su a bayan kafafuwansa, sai aka kwantar da kan sayyidina Abubakar shi kuma a bayan shi. To shine shi ma zaka gani an rubuta Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sai na uku, shi ma Abubakar daidai wajen kafafuwansa ta bayan shi, sai aka gindaya Sayyidina Umar Ibn al-Khattab a wurin. Shi ma za ga aramin a jikin shabbakin an rubuta Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. To me Alhaji zai yanzu? Za mu yi bayani yadda ake yin ziyara din kenan. Za ka tsaya a saitin inda kabarin annabi yake yi, ka ce: assalamu alaika ya rasulullah, amincin Allah ya tabbata gare ka ya manzon Allah. Wannan sallama ita aka ce kai. In ka ƙara ka ce kai masa salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Yani malamai suna ƙarawa da faɗin ashhadu annaka qad ballagta risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi hatta ataka al-yaqin. Wannan ƙari ne, in mutum ya ga dama zai iya yi, in bai ga dama ba ya faɗa da Hausa: ya manzo Allah, na shaida ka isar da manzanci, ka sauke amanar Allah da ke kanka, ka yi jihadi don ɗaukaka addinin Allah har mutuwa ta zo maka. In ka gama wannan, shikenan ka gama ziyarar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai ka ƙara kan sayyidina Abubakar, sai ka ce: assalamu alaika ya Abubakar Siddiq radiyallahu anka, amincin Allah tabbata gare ka. Da Hausa kenan, mutum bai iya larabci ba. Amincin Allah tabbata gare ka ya kai Abubakar, Allah ya yarda da kai. Sai ka ƙara, shi ma ka gama. Assalamu alaika ya Umar Faruk, amincin Allah tabbata gare ka ya Umar Faruk radiyallahu anka, Allah ya yarda da kai. Ba laifi kai musu addu'a, ka ce Allah ya yarda da su, Allah ya yafe musu, Allah ya ɗaukaka darajar su, Allah ya musu kaza. Wannan jama'a, takaitaccen bayanin nan shine bayani akan ziyara. Ba a ƙara komai, ba a rage komai. Kada wani ya je da wani abu. A'a, Alhaji ya aiko ni, ya manzo Allah in gaishe ka, hajiya mata ce in gaishe ka, wane ne ya ce in yi kaza. A'a, shi annabi an gaya mana a hadisi, duk wanda ya yi wa manzo Allah sallama da salati, Allah yana farkar da shi ya ce wani bawa na ya maka sallama da salati. Da haka ko a Najeriya, ko a India, ko a America, ko a ina mutum yake, in yayi wa annabi salati, sakonsa yana zuwa gurin manzon Allah ta hanyar mala'ika da Allah yake isar masa da hanyar da Allah ya ga dama. Da haka ba sai mutum ya tsaya yana haɗa sako ba. Akwai wanda har wasiƙa fa suke zuwa da ita. Mutum ya taho da wasiƙa yana ta wullawa, wanda ba za su bari kai wannan ba. Sannan ba a zuwa a roƙi komai, ba a zuwa a roƙi komai a nan gurin. Kawai wannan abin shi aka ce a yi. Ina so alhazai su gane cewa shi aikin hajji ya ginu ne akan tauhidi, ya ginu ne akan kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala shi shi kadai. Shi aikin hajji aiki ne wanda yake yana ginuwa ne akan biyayya da da'a. Me aka ce kai? An ce kai kaza, bismillah kai. Kar kai kaza, kar kai. Dan kaga wani balarabe yana yi, Ko kaga wata farar fata tana yi, to kai ka tsaya mai malamai suka ce ma kai. Da haka kada mutum ya je ya ƙara wani abu ko ya je yana ta wasu roƙe-roƙe a wurin nan. Gurin ba wurin addu'a ba ne. In za ka yi addu'a sai ka yi sujjada, ko in ka je rauda ka yi sujjada, ko ka gama nafila sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah duk abin da za ka roƙa. Ko fahimci wannan? Mun gama da wannan ziyara ta masallacin Annabi, kuma mun gama da ainihin ziyara ta kabarin manzon Allah da kabarin Sayyidina Abubakar da Umar.